نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baya haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahama shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 26, muna 26 ko ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 29 ga watan tara miladiya shekara 2024 in ya inganta, wanda kai tsaye ana mu daga Masjid Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, masallacin da aka yi sani da suna masallacin tashan Madarunfa a wannan gari namu na Maraɗi, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min takbiri ila taslimi ka annaka taraha. Littafi wanda yake muna bayanin siffar sallah annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganin shi, na babban malamin musulunci Abu Abdurrahman Muhaddith al-Asar Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka zama lahiya ga musulmi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wannan insha Allahu ta'ala shine darasinmu na 39 daidai a cikin wannan littafi. Wancan lokaci da yan uwa ba su manta ba, muna wannan babi inda malam yake ce mana salatul laili, sallar dare, wanda wannan babi yana muna bayanin shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangance da abin da ya shahi qiyamul laili, wanda mun karanta irin surori da annan Muhammad sallam irin doguwar tsayuwa da yake yi a cikin qiyamul lailin shi, wanda insha Allahu ta'ala har mun karanta shari'a annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangance da abin da ya shahi karatun Alƙur'ani, inda yake ma wani sahabi bayani dangance da yadda ya dace musulmi ya sabke Alƙur'ani. Sai mu tashi kan wannan gaba inda malam yake cewa inda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce ma sahabi, kamar yadda malam ya ce wa ma ulima annahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qara alqur'ana kulluhu fi lailatin qattun. Malam ya ce ba wani dalili wanda ba a samo ba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sabke alqur'ani a cikin dare guda. Bal innahu lam yarda zalika li Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu. Sai dai ma an samu annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Bai yarje ma wani sahabi da ake ce ma Abdullahi bin Amr bin As, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi yarda, annabi ya hana shi ya sabke alƙur'ani a cikin dare guda. Hina qala lahu, lokacin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce mishi iqra'ul qur'ana fi kulli shahrin, ya kai wannan sahabi, in kana iyawa ka sabke alƙur'ani a cikin wata guda. Qala, sai ya ce qultu inni ajidu quwwa, ya rasulullah, ina da ikon in sabke alƙur'ani sama ga wata guda. Ƙala, sai annan Muhammad sallam ya ce mishi faqra'ahu fi 20 laila, ka sabke shi a cikin dare 20. Ƙala, sai ya ce mishi qultu inni ajidu quwwa, ya rasulullah, ina da ƙarhin da zan sabke alƙur'ani sama ga kwana 20. Sai annan Muhammad sallam ya ce mishi faqra'ahu fi sab'i, ka sabke alƙur'ani a cikin kwana 7. Malam ya ce annan Muhammad sallam ya ce ka sabke alƙur'ani a cikin kwana 7. Wala tazid ala zalika. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce masahabin nan kaka kuskura ka ƙara akan wannan kwanakin guda 7. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Malam ya ce kuma thumma rukhsa lahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an yaqra'uhu fi khamsin. Daga baya sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ma Abdullahi bin Amr sauƙi ya karanta alƙur'anin nan ya sabke shi baki ɗaya a cikin kwana 5. Shi kuma wannan hadisi Nisa'i da Tirmizi su suka rawaito su, kuma Tirmizi ya inganta wannan hadisi. Ya ce sun marhusa lahu an ya ƙara'uhu fi salasin, sannan annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ma wannan sahabi sauƙi da ya sabke alƙur'ani a cikin kwana 3. Wannan kuma Bukhari da Ahmad su ne suka rawaito shi. Malam ya ce wani hahu an ya ƙara'uhu fi aqalli min zalika, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana wannan sahabi ya sabke alƙur'ani a cikin ƙasa da kwana 3. Wa allala zalika fi qawlihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da lilin da yasa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi hani kan wannan, annabi yake cewa man qara alqur'ana fi aqalli min thalasin, duk wanda ya sabke alqur'ani sama ƙasa ga kwana 3, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce lam yafqahu, ai wannan ba zai fahimci alƙur'anin ba. Wannan kuma Ahmad ya rawaito wannan hadisi da isnadi ingantacce. Haka nan ne ko?
Akramakallah, Hausa ta ku sai kun gyara ta, sama ga wata guda ko ƙasa ga wata guda?
Kamar ya?
Iqra Qur'an fi kulli shahrin, sai kuka ce sama ga wata guda.
A ƙasa ga wata guda. A nan ba ƙasa ga wata, cikin wata guda. Ka sabke alƙur'ani.
Yace qultu inni ajidu quwwa.
Sai ce ina da ƙarhin da zan iya sabke alƙur'ani ƙasa da wata guda.
To sai kuka ce sama ga wata guda.
A to na yi tuntuɓa harshe ko? Allah ya datar da mu. Sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda ya sabke alƙur'ani ƙasa da kwana 3 ba zai fahimce shi ba. Wa fi lafzin, a cikin wani lafazi annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la yafqahu, ai bai fahimta shi, man qara alqur'ana fi aqalli min thalasin, shine mutunan da ya sabke alqur'ani ƙasa da kwana 3. Wannan kuma malam ya ce Imamu Darimi shi ya rawaito shi da Tirmizi, kuma Tirmizi ya inganta wannan hadisi. Kun ga wannan hadisan da muka karanta baki ɗaya suna yi mana bayani shari'a annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da abin da ya shahi sabka alƙur'ani a cikin sallar dare ko kuma a cikin wajen sallah ma. Sabida gasu wani wuri annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana amfani da lafazin dare ko wasu kuma suna amfani da lafazin kwana ma baki ɗaya, ko ba haka nan ba? Wanda wancan sati da ya wuce dama mun karanta wannan babubbuka, mun karanta wannan hadisai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan yana nuna muna yadda wa'ansu mu suke karanta alƙur'ani. Wani yana sauke alƙur'ani kamar yadda wani makareci ma zan ce yayi ƙarya wai cewa wai malamin shi yana sauke alƙur'ani ƙasa da minti 30. Kun ga wannan magana ce wadda hankali bai ɗauka, ko ba haka nan ba? Sai dai sabka irin sabkar da Ƙur'anin wanda ba shi ba ne Allah subhanahu wata'ala ya sabkar da shi, amma in dai Ƙur'anin da Allah ya sabkar da shi ne, Wanda wannan ba zai taɓa kasancewa haka nan ba. Kaji ma annan Muhammad sallam ya ce a ƙasa da kwana 3 ma in mutum ya sauke Alƙur'ani ba zai fahimce shi ba, kama annan Muhammad sallam ya yi ma mutum baki. To shi yasa wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hiyayyar shari'a ita ce shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk abin da aka ce ma ga yadda manzon Allah ya ce, to kai haƙuri ka bi. Wanda yana daga cikin sababban da ke sa bid'a ta bayyana shine ƙari kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi ko kuma rage. Mahi yawancinmu ba mu cika tsayawa ba, hatta wasu daga cikin masu da'awa suna daga cikin mu. Yanzu misali, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan ɗayan ku ya zo alwala ya ce mi? Bismillah. Sai wani ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Kaga cewa Bismillahir rahmanir rahim ai ba daidai ba ne ba, duk da cewa Ar-Rahman Ar-Rahim suna Allah ne ko, to amma tun daga yadda manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tsayawa nan shine daidai, shine bin shirye shi. In ka kauce manan ka kauce ma shirye shi. Kamar yadda na sha bayani cewa hatta wurin sallama sai ka ji mutum ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Cewa ta'ala bid'a ne, annan Muhammad sallam bai karantar da ta'ala a cikin sallama ba. Kai da ka sanyo ta'ala ka yi ƙari ne cikin addinin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi, wanda wajibi ne musulmi su tsaya kan abin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi, kasu ƙara kasu rage. Haka wurin amsa sallama sai ka ji mutum ya ce amin wa alaika salam, wa ya saka wannan? Shi ma wannan ba daidai ba ne cewa amina inda muke yi. Muna fahimta yan uwa, wanda abubuwa ne wanda mu nan mun riga mun saba da su, sai dai Allah ya kyauta, sai dai Allah ya kyauta. Amma muna bayanin addini ne, ba wai muna bayanin abin da mu muka saba da shi ba, ko ba haka nan ba ne ba. Ya kamata duk mu kawar da wannan abubuwa. Wannan har muka yi bayani cewa in ka kallo, in ka dawo wannan wanda ake ce magardawa masu karatun Alkur'ani, zaka ga wannan ɓannar ta yawa a cikinsu. Zaka ga mutum yana karanta Alkur'ani, shi karan kanshi bai gama jin me ya ce ba balle ya jiyar da kai. Far far kamar ba karatun Alkur'ani ba yake karantawa. Wanda mun karanta da ku a baya, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana karatu ne mutarassilan, yana karatu aya bayan aya. Muna fahimta ko? To Allah ya kyauta. Yanzu kuma mu komo ɓangare guda, shine mu yanzu nan cikinmu, haba Allah ya kyauta, Ƙur'ani ya wani har sai ya zo duniya ma ya mutu bai sabke Alƙur'anin ba. Ba wai ya sabke shi a cikin wata guda ba ko kuma a cikin kwana 3. Sabida mi? Mutane sun ƙaurace makarata Alƙur'ani. Musulmi da yawa ba su da lokacin karatun Alƙur'ani. Musulmi da yawa sun ɗauka cewa ma riƙo da Alƙur'ani ƙasƙanci ne, in mutum ya kama shi ba abin da zai zama a rayuwa, ko ba haka nan ba? To shi yasa muna fuskantar ƙalubale nan gaba. Makaranta Alƙur'ani zai iya yiwa su yi wahala ko kuma su yi ƙaramci, saboda mi? Musamman a cikin irin wannan wuraren da muke rayuwa, makaranta Alƙur'ani mutane ne wanda ba a ɗauke su mutane masu ƙima masu daraja ba, wanda kuma ba duk duniya kaf mutanen Allah, mutanen da Allah ya so cikin mutane su ne wanda suke karanta Alƙur'ani. To sai dai kuma kash saɓanin haka mu a wurinmu, sahabbai suna mai da mahimmanci wurin karatun wannan na Alƙur'ani, suna mai da hankali wurin karatun ɗiyansu na Alƙur'ani, ko ba haka nan ba? Shi yasa za ka ga akwai alkhairai da yawa cikin riko da Alƙur'ani, karanta shi da aiki da shi da kuma fahimtar shi. A nan wurin zan yi amfani da wata dama, shine in ja hankalin 'yan uwa duba da cewa ga me ake cewa rantare na lakwal ko ya matso, su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, su san wannan ɗiyan da Allah ya ba su amana ne, su san ina ne ya kamata su kai ɗiyansu. Bai dace ka kai lakwal in bai dace ka kai ɗanka wata lakwal ba wadda lakwal in nan ba a karantar da tarbiyya na addinin musulunci. Bai dace ka ɗauki ɗanka ka kai ma wani arne wanda ba musulmi ba ka ce shine zai koya ma ɗanka lakwal, shine zai koya ma ɗanka tarbiyya, shine zai koya ma ɗanka kaza. Musulunci bai yarje ma kai aikata wannan ba. Hatta wanda zai karanta da ɗanka, ko da lakwal ce wadda ta shahi lakwal ce ta musulmi, to ka diba cikin lakwalolin na musulmi wani lakwal ne suke kula da tarbiyyar yara, ka kai ɗanka can. Dan Wannan yana daga cikin abin da muke sakaci da shi, ake ta kuka da tarbiyya tana lalacewa. Wannan suna daga cikin hanyoyin da suka taimaka tarbiyya take lalacewa. Sabida mi? Mahi yawanci za ka samu lakwalolin ana ɗagawa ne don neman kuɗi, ko? To ba laifi ba ne, musulunci bai haramta neman kuɗi ba, amma ya kamata mu rinƙa kula da tarbiyya na ɗiyanmu musulmai. Don matsalar da ake samu shine, da Allah masu surutun na waje su saurara. Matsalar da ake samu shine za ka samu wasu daga cikinmu sai ga shi yanzu ai in ya yi ma ɗiyan shi tarbiyya, ɗiyan wasu su lalace ba matsala ba ne ba. Allah ji kan Malam Albani ya ce, na san in ka yi ma ɗiyanka tarbiyya ba wai magajinta uwa ɗaya uba ɗaya zai armanta ba, dole ɗan wani za ta arma ko? To in baka kama wurin tarbiyyar ɗiyan wasu ba, ashe kaga duk tarbiyyar da kama ɗiyarka za ta je ta armi wani ne wanda shi kuma bai da irin wannan tarbiyyar. Haka nan ne ko? To kenan musulmi mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu taimaka ma junanmu, mu san wannan ɗiyar da aka kawo mana mu karantar da su ilimi na zamani amana ne, to mu kula da tarbiyyar su wadda addinin mu bai yarda da ita ba, wanda haka zai sa mu ƙara samun dacewa da karɓuwa da biyan buƙatocin mu wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ku kuma uwaye, wannan zai sa ɗiyanku su zama nagari, su zama manya-manyan mutane a duniya, kuma su zama manya-manyan mutane a lahira, saboda mi? Sun samu tarbiyya, tarbiyya na addini. Za mu tashi inda mala yake cewa wa fi lafzin, ko a wannan mun karanta shi. Mala ya ce thumma fi qawlihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan haɗin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inda yake cewa fa inna li kulli abidin shirra, ai kowane mai bauta yana da karsashi, yana da iya lokacin da yake da karsashi na wannan ibada. Sai annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa likulli shirratin fatara, ita kuma wannan karsashin na ibada abu ne wanda yake yana da lokaci. Annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce fa imma ila sunnatun, in karsashin mutum ya kasance akan sunna ne, wa imma ila bid'atun, ko kuma karsashin mutum ya kasance akan bid'a ne. Faman kanat fataratuhu ila sunnatun faqad ihtada, duk wanda wannan karsashin nashi na ibada ya kasance akan sunna ne na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hakika ya shirya. Wa man kanat fataratuhu ila ghairi dhalika, duk wanda ya kasance karsashin shi na ibada akan wani wannan ne, faqad halaka, hakika yayi mi? Ya halaka. Kenan wanda karsashin shi ya kasance akan wani saban Allah ne ko kuma akan bid'a, babu shakka wannan mutum yayi mi? Ya halaka. Kun ga ai gashi nan ashirra innan shine mala ya ce hiya nishat, shine kamar nishadi na ibada. Muna fahimta ko? Wa shirratul lishabab awwaluhu wahdatuhu, shine me ake cewa, kamar kowane mutum yana da lokacin da yana da iya inda yake jin daɗin ibada. Kamar yanzu misali wani in ya ɗauko alƙur'ani in ya karanta aya 10, iya aya 10 zai ji bai takuru ba, kuma yana cikin karsashi na son wannan karatun ko? Amma wannan wanda yake son iya aya 10 nan, in kace sai ya karanta aya 100 fa, a zai ji wannan karsashin nashi har ya hita. To shine annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce to wannan ko ya kasance akan sunna ko kuma ya kasance akan mi, akan wani abu wanda ba sunna na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, shine bid'a. Wanda wannan yana nuna mana cewa kamar yadda Bahaushe yake cewa ita ƙwarya ba ta zama tsafi ita kaɗai. Dole dole sai an samu abin da za a shagaltar da yara ko kuma matasa. Yanzu ka kalla in yaro na zamne, in dai yaro na zamne, in ba kwana yake ba, in baka kawo mishi abin da zai shagaltar da shi ba ko, to shi yaron nan sai ya shagaltar da kai, kai ka abin da za ka yi. Haka nan ne ko? Shi yasa akwai kayan wasa na yara. Yanzu in ka ɗauko abin wasa ka ba yaro, ya zaye? Zai yi ta wasa shi ya rabu da kai. To in ka aje abin wasa fa, zai aza kuka ya ce sai ka yi mi, sai ka ɗauke shi. To kun ga, to haka yake ga matasa. Shi yasa in mutum kamar yadda ɗaya daga cikin magabata yake cewa Duk matashin da ya taso akan sunna na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to insha Allah wannan har ƙarshen rayuwar shi in yayi riko da sunnan nan zai zama lattijo. Yace amma ina kashe ku da mutanen da ya taso cikin bid'a, dan akwai haɗari tattare da shi. Ita bid'a wata abu ce wadda in dai ka taso cikin ta ko wallahi ba ƙaramin tasiri take mu mutum ba. Dan yanzu misali ka ɗauki misali wanda ya taso cikin bid'a yayi bid'a, sai daga baya ya fahimci cewa wannan abubuwan duk ba daidai ba ne ba. Yanzu abin da zai rinka tunani, to wai yanzu su wancan ƴan uwan nawa da suke ana ne a ce sun hallaka, ko ba haka nan ba ne ba? Zai rinka cewa kai abin da yana son bincike, anya su wani ba sun anya wannan hadisan ba akwai tsauri a ciki ba, ba akwai kaza ba, akwai kaza ba, akwai kaza ba. Shi yasa zaka ga da yawa daga cikin Ahlus sunna wanda suka hito daga bid'a, zai wahala ka ji suna yi ma bid'a raddi kan wasu abubuwa. Zaka ga suna shiru saboda mi? Suna kallon a dai lallaba, bid'a ta yi tasiri ne kansu. To kaga wannan annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ko mutum karsashin shi ya kasance akan bid'a ko kuma ya kasance akan mi sunna. To muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan karsashin namu mu ya kasance akan sunna. Wanda wannan yana nuna mana wai in mutum ya matsu a cikin ibada, kamar da shi wannan sahabi Abdullahi bin Amr bin As, kamar da yake cewa a wani magana in ba na manta ba, yake cewa wannan kwana uku ma da ya ce ma annan Muhammad sallam, ai ya ce ma annabi zai iya yi ha ƙasa da kwana uku, ko annabi ya ce a'a tsaya a bakin kwana uku. Ya ce ƙarshen rayuwar shi sai da wannan abin ya gallabe shi. To kaga shi yasa annan Muhammad sallam ya ce kowa ya tsaya iya wannan karsashin. Ai shi yasa annan Muhammad sallam ya ce aikin da Allah ya hiso shine aikin da aka dawwama akan shi ko mun karamcin shi. Ba wai ka tara diya ba haka kai ka matsu, a'a ana son ka bauta ma Allah kana cikin nishaɗin bautai, kana son bautai. Shi yasa ka kalla hikima na Allah subhanahu wata'ala, in aka yi sallah asuba sai ma har mun mance da sallah ko sannan a zo a kira azhar ayi. To yanzu ka kaddara a ce duk bayan minti 30 za a zawa a yi sallah. A wannan in ma ya aka ida da ita. To Allah subhanahu wata'ala ya yi mi ya datar da mu baki ɗaya. Ashe ga ma hadisin nan mala ya kawo ƙasa ko ahabbul amal ilallahi adwamu hawa in qalla, ko abubuwan da Allah subhanahu wata'ala, aikin da Allah subhanahu wata'ala ya so shine mi aikin da aka dawama kan shi ko mun karamcin shi. Ashe yana bayanin idda inna yana bayanin kamar nishaɗi da mutum, karsashi da mutum yake samu a lokacin da yake mi, a lokacin da yake bauta Allah subhanahu wa ta'ala. To kan mutum ya ƙure wannan abin nashi. Allah ya datar da mu. Malam ya ce wannan hadisi shi kuma Ahmad da Ibn Hibban su suka rawaito shi. Ibn Hibban ya inganta wannan hadisi ko? Ahmad wa Ibn Hibban fi sahih, shine sahih Ibn Hibban kenan. Ba ya inganta shi ba, Ibn Hibban ya kawo shi a cikin sahihin shi kenan da ya inganta shi. Walidhalika, saboda haka kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance la yaqra'u alqur'ana fi aqalli min thalathin, annan Muhammad sallam bai karanta alqur'ani a ƙasa da kwana uku. A annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai sabke alqur'ani ba bai karanta ba ko a ƙasa da kwana uku. To Allah ya datar da mu. To kaga in dai koyi za ka yi da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kakka yi mi, kakka sauke alqur'ani ƙasa da kwana uku. Shi yasa ana bayanin karatu dan asali muna hatta karatun da muka taso akan shi ba irin shi ba ma ne kan karatun da annan Muhammad sallam yake magana. Dan ka kalla yadda muke karatun yanzu. A ai mun karanta a baya yadda annan Muhammad sallam yake ko, to ka kalla irin shi ne muke a yanzu. To in irin wancan ne za a ai kaga abin yana da wahala a ce za a yin ƙasa da hakan. To shi yasa mu koma kan shirya na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce Wa kana yaqulu, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana cewa man salla fi lailatin bi mi'atai ayatin, duk wanda yayi qiyamul laili da ayoyi guda 200, fa innahu yuktabu min alqanitin almukhlasina, ai Allah subhanahu wa ta'ala zai rubuta su daga cikin bayin shi wanda suke masu kankan da kai, masu tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala da bauta shi kadai. Shine Allah zai rubuta shi daga cikin bayin shi wanda suke masu ikhlasi ne, wanda abu ne wanda yake mai wahala ko idan Allah subhanahu wa ta'ala. To ashe ga hanyar samun ikhlasi shine in mutum yana yin ƙiyamun laili da ayoyi guda 200 a cikin dare guda. To ga aiki. A duk da za mu zo mu ji in an ce ƙiyamun laili, kamar yadda da yawa daga cikinmu muka ɗauka, daga an ce ƙiyamun laili kawai sallah muke ɗauka ko? To an ce ƙiyamun laili in ai wani ibada ne kawai wanda ya shahi dare. Kamar yanzu misali, za ka iya ƙiyamun laili na sallah, za ka iya ƙiyamun laili na karatun alƙur'ani, za ka iya ƙiyamun laili na salata annan Muhammad sallallahu alaihi, za ka iya yin na zikirin Allah, na kaza na kaza na kaza na kaza. To muna abin da ya shahara muna shine mi? Shine sallah. Yanzu za ka iya tashi da dare ka yi karatu alƙur'ani kuma ka yi ƙiyamun laili. Kamar yadda za mu ji akwai wani hadisi na wanda ya sa muka yi wannan magana. To Allah ka samu daga cikin bayinka wanda za su iya dagewa su yi ƙiyamun lailin nan, kuma in ka ba mu iko mu yi, Allah muna roƙo ka karɓa daga gare mu. Kuma Allah muna roƙonka ka samu daga cikin bayinka wanda suke masu ikhlasi ne. Malam ya ce wa kana yaqra'u fi kulli lailatin bi banu Isra'il ko? Annan Muhammad sallam ya kasance a kowane dare yana karanta suratul Isra wa Zumar da suratul Zumar. To kaga nan wurin sai malam hadisin bai ce ba annan Muhammad sallam yana karanta su a cikin kowace sallar shi ta dare. Mun gane? Ai cewa aka yana karanta a kowane dare ko? To shine malamai suka ce kenan zai iya zama ba wai sai cikin sallah ba. Kenan ana so da dare kafin mutum ya kwanta ya karanta wannan surorin guda biyu. Kamar yadda gashi annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karanta su a cikin kowane dare. To kaga wannan yana nuna mana dole sai mun koyi karanta alqur'ani. In baka koya ba ya za a yi ka karanta wannan surorin? A mun kuma yanzu ya muke kwancin? Da yawan mu tele na gaban mu ko salula na hannun mu muke kwana. Mahi yawancin mu wane ne zai kaɗan daga cikin mu zaka iske su kwana ya ɗauke su da alƙur'ani a hannunsu. Kai kwana ya ɗauke su ma sun yi tunani, kwanan nasu ya ida kan tunani mai kyau. Ko ba haka nan ba ne ba? Wani kawai yana kwance yana wasu tunani na shirme kawai kwana zai ɗauke shi. To ka kaddara in mutuwa ta same ka a wannan lokacin. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. To kun ga annan Muhammad sallam yana karanta suratul Isra da suratul Zumar a kowane dare. To wannan ma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu daga cikin bayin shi wanda suke raya wannan sunna. Kuma in mun yi, Allah muna roƙo ka karɓa daga gare mu. Wanda wannan yana nuna mana kun ga ita ƙiyamun lailin nan ibada ce wadda take mai tsada ko? Wanda ibada ce wadda in dai kana yin ta to kawai kana daga cikin bayin Allah masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ba kowa Allah yake yarshe mai ƙiyamun laili ba sai wanda Allah yake so. In an ce ƙiyamun laili ba sai ta cikin azumi ba. A'a, sallar dare baki ɗaya. Yau akwai wanda wallahi kan subhanallah za ka ga mutum ya jima yana son ya ƙiyamun laili amma Allah bai ba shi iko ba. To wanda malumai suka ce in ka ga haka alama ne ka tara kaya da yawa, to Allah ka sabke mu. Wallahi zanubai da yawa, musamman wannan zamanin da muke ciki da fituntunu suka yi yawa, zunubi ta ko'ina, ta sitaci wannan kawai za ka tattare saɓa Allah wanda maraɗi ba ta ɗauka shi.
Kawai ta staci wannan sample daga ka danna ko in ka gani, maimakon ka wuce sai ka ce bar ka tsaya ka da gani ko ka kalla hatta talla wannan da ake yi saman kan réseaux sociaux. In ka ida appel, in dai connection in ka na buɗe, za a yi ma talla mai kyau da mara kyau. Haka nan ne ko? To wallahi mu dage da tuba. Shi yasa yanayin nan da muke ciki ba abin da ke magani shine sai mu tuba mu koma ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah muna roƙonka ka samu daga cikin bayinka wanda kake ba su iko su yi ƙiyamun laili. Ƙiyamun laili ibada ce wadda kawai daga kai sai Allah, ba wanda ya sani. Kamar yadda annabi Muhammad sallam ya ce mi in muna so mu shiga aljanna mu yi mi mu ciyar da abinci, mu yi ma mutane sallama ko? Ƙarshen hadisin sai annabi Muhammad sallam ya ce sai mu tashi mu yi sallah a cikin dare lokacin da mutane ke kwana, za mu shiga aljanna a cikin aminci. Mu yanzu fatan mu ma mu tashi mu samu sallah asubai. Da yawan mu in muka kwanta asuba ai sai abin da Allah ya yi. To Allah muna roƙonka, Allah muna roƙonka kaka samu daga cikin bayinka wanda suka rabkana da addini. Ya Allah ka ba mu ikon tsayuwa akan wannan addini, ka ba mu iko hakka amshi rayuwarmu akan wannan addini naka. Allah ka azurta mu da tashi cikin dare muna ibada. Wanda wallahi tashi cikin dare ko duk mutumin da ke tashi cikin dare yana ibada, wallahi yana rayuwa mai daɗi da rana. Ai haka mai ta'alimi ya ce ko? Menene ya ce? Tarumul izza summa tanamu laila. Ya ce kana son ka sami izza, kana son gobe ka zama wani, za ka bin dare ka yi ta kwana. Sai ce wal jununu funun, ya ce hauka dai iri iri ne, kai ma nan mahaukaci ne. Eh, amma wani nau'in na mahaukata tunda kai baka bugu. Haka nan ne ko ba haka nan ba? A hauka ne mana. Kana son ka zama malami, a amma duk dare kwana kake yi, za ka zama a ba dai malami ba sai dai wani abu. Ai ko mai kuɗi kake so ka zama, wallahi ba ka yi ba kwana da dare. Ka je ka bibiyi masu kuɗi kaga suna kwana da dare ko ba su kwana. A ka kalli 'yan siyasa in lokacin zaɓe ya yi, hana idan su kwana suke yi, ƙauyuka suke shiga. Wanda suka sani daga cikinmu sun sani ko ƙauyuka suke shiga don su yi mi, don su ci zaɓe, su ce kawai a zaɓe su, a zaɓe su kawai. Abin da suke fata ku zaɓe su don Allah su yi shekara 4 ko shekara 5 in ba a yi kudeta ba suna mulki. Za su hana idan su kwana. To kai da kake sa aljanna. A haka mai ta'alimi yake cewa man talabal ula ko saharar layali, wai wanda yake son ɗaukaka, wanda yake son Allah ya maida shi wani abu, tashi yake raya dare. To gaskiya wannan ba ƙaramin sirri ba ne ba, ba ƙaramin sirri ba ne ba, wanda wallahi in dai muka riƙe shi ko insha Allahu ta'ala za ka yin wata rayuwa ce wadda ba kowa sai ka tara mutum 1000 da kyal ka samu 5 masu irin wannan rayuwai. Dan duk matsal kai kawai Allah zai kare ka ne da duk wasu abubuwa ba su ma kawowa gare ka, Allah zai ma maganin su. Sabida mi tashi kake cikin dare kana bauta Allah subhanahu wa ta'ala. Kalli manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya yahe mai laihin baya da laihin gaba, amma Allah ce mai yake tashi ya kiyamul laili ko wa minal laili a fasabbihu lailan tawila ko. Kalli manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To muha ya ayyuhal muzammil qum layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila. To duka yanzu an kawo mana abubuwan da suke shagaltar da mu daga wannan shine salula. Yanzu in ka je ko fada ka je inda mutane suke, zaka ga kowa hankalin shi yana ga salular shi. Kowa salulan nan ta gano ma alheri ko ta gano ma sharri. To shi yasa ko in ka ga baka iya kiyamul lail, wallahi ka binciki kanka, akwai matsaloli ne. Har in ka ga baka iya tashi kai kiyamul lail, ka tashi kai ta kuka, ka roki Allah ya sa ka daga cikin bayin shi wanda suke kiyamul lail. In dai baka iya, ai da akwai matsala.
Duk matsalolin nan namu da muke ta ihu kansu da rana, da muna ganin su da dare, da ba wanda da ba da shi kenan wurin lahiya lau za mu rayuwa. Wani yau kowa sai ya gaya wa matsalar da yake ciki, amma ga wanda ke maganin matsalar ya zo, kai kana kwana lokacin. Kamar yadda annan Muhammad sallam ya ce Allah yana sabkowa ko? A ya ce wa ke son matsayi, wa ke son kuɗi, wa ke son ɗaukaka, lokacin nan duk muna kwana. Sai da sahewa sai ka ji mutum ya fito yana wallahi ko kari bai ba, ya za a zauna lahiya. To ga Allah can cikin dare yana cewa wa ke da matsala a mai magani, kai kana kwana. Kai wannan rishin rabo Allah ka raba mu da shi. Rishin rabo ne. Ana rabawa a ce kana yanzu yanzu aka gama rabon sun tahi. Ba mu iya mai, ba mu iya mu tashi mu yi ƙiyamun laili. Allah ka samu daga cikin bayinka masu ƙiyamun laili. Allah kuma in ka samu daga ciki Allah ka karɓa. Eh, ba wai yin ba ne ba kawai. Annabawa ma in suka yi ibada suna roƙo Allah ya karɓa. To balle mu tashin ma yana wahala balle yi. Mahi yawancin mu ƙiyamun lailin mu sai ga azumi. Daga azumi ya wuce kuma shikenan sai in Allah ya kai mu na rai. Malam ya ce wa kana yaqul, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana cewa man salla fi lailatin bi mi'ati ayatin lam yaktub min al-ghafilina. Duk wanda yake qiyamul laili a cikin dare da aya 100 ba za a rubuta shi a cikin wanda suka raukana daga addininsu ba. To kenan wanda bai ba ha. A? To Allah kyauta. To kai yanzu aya 100 nawa ne daga cikinmu suka iya aya 100? A? A yi sallah ka jawo masallaci ka liƙe ka ce ba mai hita sai wanda ya karanta aya 10 mai kyau. Za ka sha mamaki. To balle aya 100 wanda akwai sauƙi, za ka iya buɗe alƙur'anin ka karanta in baka hardace ba. In kana so ka karanta a cikin sallah, in ba ka so ka yi zamana ka karanta ba sai cikin sallar ba. Ai ƙiyamun laili kamar yadda ce ba sai mutum ya tashi ya yi sallah ba. Za ka iya tashi ka yi ta istighfari ƙiyamun laili ka yi. Za ka iya tashi ka yi ta salata annabi, za ka iya tashi ka yi ta kaza, duk ƙiyamun laili ce. Sai dai wancan yana kamar yanzu an ce wani in an ce ma'aikata. Ai ma'aikata dai aka ce ko? To amma kowa da kalan nashi aiki ko? Wani mawaƙi ya ce wai ai ce ai aiki aiki ne ba rena irin nau, in ji ɓarawo. Shi ma bai rena nashi ba wai. To kamar ƙiyamun laili suna ne baki ɗaya na ibada wadda ake tashi a yi a cikin dare. Wancan na sallah, wan inna kaza, wan inna kaza. To kun ga annan Muhammad sallam ya ce wanda yake tashi a cikin dare ya yi ƙiyamun laili ta aya 100 ba za a rubuta shi daga cikin bayin Allah wanda suka rabkana da addini ba. Ya Allah ka samu daga cikinsu. Allah in ba mi ka ba mu iko mi. Allah ka samu daga cikin bayinka wanda suka rabkana da addini. Wallahi wannan ba ƙaramin masiha ba ce. Wai ba ku lura ba yanzu wani abu, musulmi ba ka ga ba wani tasirin musulunci tattare da mu, sai ɗan kaɗan daga cikinmu. Kamar ba wani alama, sai dai in mun zo masallaci irin izza da musulmi yake da ita yanzu duk ta yi mana ƙaramci. Sabida mi? Mun bar wasu ayyuka wanda magabata can da suka kasance suna yi. Ka tashi ko da aya ɗaya ne kawai, ko da sura ɗaya ne kai, ko da aya ɗaya ce ka tashi ka karanta cikin dare. Amma ha in baka kai ɗarin ba zai iya yiwa a saka cikin wanda suka rabkana ga addini. Ashe kaga rabkanannin suna da yawa. Mahi yawanci sallah asuban ma ba mi da sahi. Allah mun tuba. Mala ya ce wannan hadisi shi kuma Imamu Darimi ya rawaito shi, wal Hakim wa sahahu, da Hakim kuma ya inganta wannan hadisi, wa faqahu Zahabi, Imamu Zahabi ya yi mishi muwafaqa. Mala ya ce wa kana ahyanan, wani lokaci annan Muhammad sallam ya qara fi kulli raka'atin qadri 50 aya aw akthar. A kowane raka'a annan Muhammad sallam yana karanta aya 50 ko sama da aya 50.
To wanda ya karanta wancan surorin, ya karanta Fatiha, ya karanta Baƙara, ya karanta Nisa'i, ya karanta Ali Imran, duk bai duka ba a raka'a guda. An'am, Araf, a ai wani abu sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka sahabbai su ma ba su kasance suna kwana ba, suna ƙiyamun laili tuƙuru saboda suna son su samu dacewa. Shi yasa zaka ga matsaloli sun yi musu ƙaramci, suna rayuwa ne cikin aminci. Mu kuma yanzu matsaloli sun yi mana yawa, kuma mun ƙi zuwa mu je inda ake maganin matsala. Kamar yanzu bari in baku wani misali, shine yanzu wata matsala ta faru a cikin gari. Yanzu inda ya kamata ku je a yi muku maganin matsalar ba nan kuke tahiya ba. Mahi yawanci tunanin ma haka yake ha. Yanzu bambancewa a shekarun baya wasu abubuwa da suka rinƙa faruwa, sai aka rinƙa zanga-zanga, ana tahiya kwamseriya, ana jehe-jehe. To kaga ai ba nan ba ne ya kamata a yi. Ina ya kamata a tahi? A su wancan ma'aikata ne sa su aka yi kurabu da su, ko ba haka da ba ne ba? Wurin shugaba ya kamata a tahi, a je wurin gwamna ko wurin sarki. To amma me, sabida mun rabkana daga Allah subhanahu wata'ala, shi yasa sai shi ma ya rabkanar da mu daga abubuwan da ya dace mu yi. Mahi yawanci ba mu san ina muke tahiya ba. Mutum shi ka tambaye wai kai da Allah me kake so ka zama, shi da karan kanshi bai san me yake so ya zama a rayuwar shi ba. To mutumin da ya shekara 20 bai san me yake so ya zama a rayuwar shi ba. To daga ka bincika ko sai ka ga bai ba addinin shi muhimmanci ba. To kalli manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda Allah ya yahe mai duk lahin da ya baya da wanda za ya gaba, an mishi garanti an yahe mai, amma ka kalla yadda yake kiyamun laili. Amma mu ma da yake su Tijani sun ce duk sun yahe mu mutanensu, sun ce in dai kana son su kai ta tsula ciyarka ko haka akwai matsala, zai sa su cikin aljihu. Ustaz, a kai ka san wanda Allah ya ɓadda ya ɓadda. Kuma suna ƙaryatar da ayoyin Ƙur'ani da hadisa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya ce alkiyama dukkan mu za mu tashi yaya tsirara. Shehu Tijjani ya ce ƙarya ce, banda mutanen shi, su za a sa musu kaya tun cikin kabari, ba su tashi sun tarjo haka ji. Kai yanzu kai, la haula wala quwwata illa billah. Wasu maganganun ko kai bai ɗaukar su. A yayi alƙawali, ya ce in dai kana son shi ko ka so wanda ya so shi, kawai kai ɗan aljanna ne duk abin da ka yi. Ya ce ai shi cikin mutanen shi ma ba mutanen banza, in dai kana son shi to kawai aljanna ce, in kuma ka ƙi shi wuta ce. Allah ji ka Anas Tofik da ya zo cikin Ifadatul Ahmadiyya, shau yake cewa ai kaga wanda ya so mu musu Shehu Tijjani a ranar lahira za a ce mishi ya shiga aljanna ba hisabi ba uquba. Sai ce amma wanda ya ƙi mu za a ce ya shiga wuta. Anas Tofik ya ce kamar mu kenan. Ya ce Allah Allah muna roƙonka ka kashe mu kan ƙiyayyar Shehu Tijjani. Ƙwarai da gaske. Kam amma yanzu wannan magana ai wani zai ce ai ƙasa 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 mata faɗo. Eh, kun san ina akwai matsayin da in ka kai a wurin su haraye kana tada hammata ce kana tado shi. Duka wannan abubuwa ne wanda suke ba baki ba ne ba. Kamar abin da ke da kwai takaici shine yadda suka ruɗi bayin Allah wanda ba sa hawa ba san sabka ba. Dan Allah kowa ya kalla irin yadda ake sheƙe aya da suna addinin musulunci, iskanci da ake wurin maulidi.
Ai kowa yana gani abubuwan da ake yi ko? A mahi yawancin mu nan mun san wannan wadda take shigantakan nan a saman rezo sosiyo, Murja Kunya ko? Da ta hito ta yi bidiyo kan Shehu Ibrahim, ta ce tana ma masoyin Shehu Ibrahim fatan alheri duk inda suke, ita ma masoyin Shehu Ibrahim ce, amma dai ta yi bidiyo ba hijabi, ga gashin kanta, ta yi kwalliya, a yi haƙuri. Alhaji Anisa ya to ce, haba sai ya da Murja, ce ai ba sai kin tuba ma, kan ki tuba, ba dai kina son Shehu Ibrahim ba, ai ke aljanna ce. Kware to malam, ai haka ake rabanta kyauta. To shi yasa wallahi ko Malam Anas Sofi yake cewa mutane ne kuna rayuwa wadda su wanda aqida su aqida ce wadda ke da kai kahurci tsagwaron shi. Dole dole sai an tashi an yi magana, wanda ta madaɗi da wanda bata madaɗi ba sai an gayi. Yace shi yana addu'a bai fatan rana ta hito ta faɗi bai raddi kan wannan mushrikai 'yan Tijaniya ba. Kuma ka sa abin da zai baka mamaki, shi wa Shehu Tijani bai taɓa yin maulidi ba. Shehu Tijani bai taɓa yin maulidi ba.
Kenan bai sa
A shi ma bai sa annabi ba, kamar yadda wasu suka hito suka yi ta kahurta wai duk wanda bai maulidi kahuri ne. To Shehu Tijani bai taɓa yi ba. Na kirki, in dai haka nan ne ko? Wanda shi ko babu wannan akwai wasu abubuwa can. Eh, ka sa akwai wani makarici da ya ce shi wai a ciki shi da'awa sai ya ga annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da'awa ba cikin kwana ba, ido da ido.
Da'awa.
Da'awa sai ya gan shi. To kai yanzu ko gubernar kace mana da'awa kana ganin shi ba sai mun ce makarici ba ne kai. Kwarai da gaske. Na akwai lokacin da bai ganuwa yana kwana. Ya ce a yi ni duk awa shi duk awa sai ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai
Eh, Malam Muhammad al-Ilmu Zinatul Fata sai da ya dora miliyan 10 ko miliyan 100 ga wanda ya kawo mai inda Shehu Tijjani ya maulidi. Dan da na ji magana sai ce a Jawahir Ma'ani kaf babu kalma guda ma ta maulidi. Na shiga bincike. To malam miliyan 100 ko miliyan 10? A kuma babu babu babu.
shi dai na zagaye ba.
Na zagaye ai kwanan shi nawa. Shi yasa wallahi maulidi ba shi ba ne sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma ba shi ba ne zai sa Allah ya baka aljanna. A'a, kuma ba abin da zai baka mamaki kaga cikin 180 in sun hito wurin maulidin ba manzo Allah suke kiran ba, shahunan su suke mawaka. Da daman Shehu Tijani ya ce mutane kurin kaiwan ambatona duk inda kuka zauna kurin kaiwan hira Shehu Tijani ya hi duk wani ambatan Allah, duk wani zikiri, ya hi ku yi karatu alƙur'ani. Ƙwarai da gaske. Na yanzu zaman nan da muke da muna bayanin fallar Shehu Tijani ko ha mamala, ai da mun haye tare da shaiɗa. Amma yau ai ka lura ko wajen maulidi maulidi ka tai ko za ka ga karamomin shehun nan ne ake bayani. Ba su kawo kisan manzo Allah, in ma sun kawo ko cikin 180 sai ka samu ta ƙarya ce, kuma ta ƙaryan ma dan a hoke a girmama wani shehi ne. Za mu ji nan malam ya kawo wani magana inda aka yi mai Imamu Shafi'i irin wannan dangantaka, shi an danganta mishi ma ne. To su kuma wannan mahi yawanci ai ana na taɓa wata magana kamar yadda Malam Albani yake cewa su Ahlus sunna na kirki ba wai bai yarda ba cewa Shehu Inyasi ko Shehu Tijjani waliyai ba ne ba, ya ce a'a, musuluncin su ma ne suke shakka. Kuma wallahi ni ma aqida ta kenan, ina shakka musuluncin su balle su zama waliyai. Baka ganewa sai in ka buɗe kai. Zan iya kawo ma ƙarya guda 300, kai zan iya kawo ma wuri sama ga 70 inda Shehu Tijjani ya ce ya haɗu da Allah ko da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ido da ido, kuma bai wuce shekara 300 da barin duniya ba baki ɗaya.
Salatul Fati ma ai ya ce ido da ido suka haɗu da annabi. Amma da an gina uwayenmu da kakanninmu kan soyayyarsu, Allah ya isa ba mu yahe ba. To an ce malam in ka mutu kana son shi baka da makoma sai aljanna. Duk iskancin da kake yi. Aina daga cikin amsa da Alhaji Anisi ya ba Murja, ko ya ce Murja lahira ta su Shehu Ibrahim ce. Ƙwarai da gaske. Haka shi ma shehun ya tabbatar a cikin diwani. Ya ce alƙiyama yake cewa fa inna ni liyal mulku wat tasrif, ya ce mulkin alƙiyama baki ɗaya ni Shehu a hannuna yake, yadda za a jujjuya alƙiyama a hannuna yake. To ya ne? Kaga ai dole mutane su shiga aljanna ko? A? Amma duk irin wannan ne ana magana wani ahli sunna saboda tsaban muna ya ce sai ya ce wai a sa abin da ake gai, ƙarya ce ake gai.
Wallahi. San zuciya.
A? Ka bincika wannan hotunan da ake yawo da su na Shehu kan banza ake liƙa su, kariya ce. In kana da hoton Shehu ai ba abin da zai samun ka. Dan me kaga ana liƙa shi ga gidaje ga motoci, ba ado ba ne ba. A haba malam. Shi yasa ya kamata kuma a samo guda guda a liƙa muku. Wai ana magana an shiga tsadar rayuwa. Ya ce jama'a ba dole a shiga bala'i ba, hoton Shehu Ibrahim ya yi tsada. Babu hoton Shehu na ₦50, duk mutane wai su shinkafa da masara suke kallo, hankalinsa bai tashi ba. To kaji ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da kanshi tashi yake yi qiyamul laili, sahabbai tashi suke yi. Balle Shehu Ibrahim Inyass duka shekarar shi nawa? A? Amma su zo sun yi ta shar'anta wasu abubuwa a cikin addini wanda kamar yadda za ku ji malumai na gaskiya suna gani cewa mutane su gane musulunci daban, ɗariƙa daban, ba guda ba ne ba. Amma ba ka ganewa sai in kana karatu, don wallahi akwai maganganun da in ka ji su kanka ba ya ɗauka. Ai ban cewa nan ne cikin karatu aƙida muke bayani ko? Inda shehun da kanshi yake, ka san su a wurinsu in kana yi akwai zikiran da in kana yin su dole sai kana saɓa Allah, in ba haka nan ba ka bar ma Allah kaya da yawa.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba wai muna bayani ba ne na jin daɗi, a'a muna bayani ne don mutane su gane irin kahurcin da ke da kwai cikin abubuwan. Shi yasa Allah ji kan Malam Albani ya ce wallahi ko babu bid'a sai mun yi wa'azi kan bid'a. Balle akwai 'yan bid'a, kuma kai da kake magana kaka ce a'a to da su wane da su wane, a'a duk wanda ke da aƙidar da shi ake. Ko babana ke kan wannan bai hita ciki ba. Shi yasa aka zo ana bayanin irin wannan matsalolin, ba ana bayanin shaksiyar mutum ba ko da shi yana yi, a'a ana bayanin masu irin aikin dai. Suna ba su matsayi matsayin da ya wuce na Allah subhanahu wa ta'ala, suna ba su matsayi matsayi da ya wuce na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kahin a samu makami irin makami na Shehu Tijjani sai an haɗa annabawa sama ga 40. A haba malam, ai a nan muka ji wani shehi ko in ce wani shaidani na ƙauran Asha da sunan shehi, wai ya hito wai an yi taron waliyai duk duniya, an naɗa Shehu Tijjani shi ne shugaban waliyai. Duk waliyan duniya kaf babu wanda ya kai Shehu Tijjani. Shaidan ne ya naɗa shi ha. Ai mun tambaye shi ina ne aka yi taron kuma wane ya naɗa shi. Shi ne wani ai wai annabi ya ce ma Shehu Tijjani ya ja mutum guda wanda ya yarda da shi su zo za a wani taro. Dan Allah ji, ka san duk tatsuniya ce wannan ha? Amma yana nan rubuta cikin littattafansu wani jahili wanda bai sani ba aka yi magana sai ya taɓa ɓatu ƙarya ce, ka zo a buɗe a karanta ma mana. Ka ƙalubalanta ka ce magana da aka yi ƙarya ce ina take, a kawo littafin a buɗe a karanta muka. Shi yasa Wancan karatu da muka fara na akida, insha Allah za mu samu lokaci mu maido shi. Mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Malam, su in ƙarya ne ai su sa littafin. Su sa littafin da su ake bayanin, su karanta shi daga farko har ƙarshe.
Ya za a yi su sa? Wani lokacin da muka yi magana kan hoton Shehu Ibrahim, wani yaro mawaƙi nan da yake sai ce zai waƙa. To malaman suka hana shi, na so da su bar shi ya waƙai. Ni kuma na ce har in yayi na yi alƙawali, duk in na zo karatu kafin in tashi sai na yi bayanin ƙarya da Shehu Tijjani ya sheƙa a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, da yake muna zuwa wurinsu muna samu wasu abubuwa, sai suka ce ya bari. Eh, sabida ya sun sani zai kwanto wasu abubuwa cikin maganganun da nake yi, akwai wanda har yanzu ba su hito ba. Sai ya cewa shehun su ɗan giya ne, da kan shete yana shan giya. Shehu Inyasi. A ai an taɓa sauke shi otal a horon shi ko? Ana ta casu ga 'yan mata sintir suna iskanci suna rawa. Aka ce shai ya kamata a koma cike, ce ai shine bai ganin komi sai manza Allah. Ji tsaba iskanci. Haka ya zo cikin sirrul akbar nashi yake cewa shi duk lokacin da ya buƙaci shan giya yana shan ta. To ya ce sakirtu bi khamrin ina hamamtu bi shirbi, ya ce lokacin da na so in ɗan yi maye sai in ɗan ɗauki giya in sha. A to bari da mu bari haka nan. Ba ci gaba da karatun sifatu sala ko?
Kai malam maido karatun aƙida.
A? To. Yace wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yusalli layla kullahu illa nadiran ma kana wa ma kana sallallahu alaihi wasallam ko annan Muhammad sallam bai kasance yana raya dare baki ɗaya ba, sai mala ya ce illa nadiran, sai kaɗan da aka samu a rayuwar shi. Yana bayanin cewa ba wai shirya annabi ba ce ba mutum ya yi ƙiyamun laili dare baki ɗaya, a'a. Ya ce faƙad, ga wata lamba na ya saki lamba 8, sai mala ya ce wannan Muslim da Abu Dawud su suka rawaito su. Qultu, sai mala ya ce wa li hadal hadisi wa ghayruhu, da irin wannan hadisi da wani wannan hadisi, yukrahu iya'ul layl kulluhu da'iman aw galiban, an karhanta mutum ya yi ƙiyamun laili tun farkon dare har ƙarshen dare kullum ko kuma mahi yawanci. Wannan hadisi da wasu su san hana ba shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bal ba ma haka ba, ya ce innahu khilafun fi sunnati sallallahu alaihi wa sallam. Qiyamul layli dare baki ɗaya ya saba mu sunna na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kwarai da gaske, ai za ku ga hatta a cikin azumi ba kullum ba annan Muhammad sallam yake qiyamul layli sai ya je ƙarshen dare ko? Ai mun karanta qiyamul Ramadan. Mu kuma yanzu in muka fara daga nan sai mu cito sai sallah asuba. A'a, ba kullum ba, manzo Allah ba haka yake yi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace walau kana iya'ul layli kulluhu afdal, da a ce a raya dare baki ɗayan shi shine yahi falala, ya ce lama fatahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ai da annabi bai bar shi ba, ko ba haka nan ba ne ba? Malam ya ce wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yayya shari'a ita ce shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malam ya ce wala taqtagir bima arwa ana Abi Hanifata rahimahullah. Malam ya ce kan ƙarya kan wani shirme da ake dangantawa ka Abu Hanifa ya rudar da kai, annahu makatha 40 sana yusalli subhi bi wudu'il isha. Wai Abu Hanifa ya kwashi shekara 40, a wai arwalar da ya isha'i wai da ita yake sallah asuba. Malam ya ce wadan sai dai ustazai ko ha, wai shekara 40 arwalar isha'i, wai Abu Hanifa ya yi kwana 40 kenan bai kwana da dare. To ga manzo Allah sallallahu ya ce ba a yin haka nan. Shi yasa to ƙarya ce wadda ake dangantawa gare shi bata inganta ba.
Su kuma su Shehu Tijjani ba danganta musu ba ake, su suka ƙirƙiri kayansu. Tawo. A bambanta ko ba haka nan ba? Sai ya ce fa innahu mimma la asla lahu anhu. Mala ya ce wannan yana daga cikin abin da bai da asali daga Imamu Shafi'i. Bal qala Allamatul Fairuzul Abadi, babban malami Allamatul Fairuzul Abadi fi Radd alal Mu'tarid, ya kawo a cikin littafin shi mai suna Radd alal Mu'tarid a takarda na 41, kenan wannan littafin bugun hannu ne, huska ta ɗaya. Malam ya ce me yake cewa? Ya ce haza min jumlatul akadhibil wadiha, wannan yana daga cikin shimuloli, yana daga cikin maganganu na ƙarya wadda take a bayyane, allati la yaliqu nasbatuha ila Imam, wadda bai dace a danganta ta da Imamu Shafi'i ba. Yace fama fi haza, ya ce fama fi haza fadilatun tuzkaru, wai a cikin wannan labarin ina abu wanda yake na falala. Kamar yadda na ce muku, za ka ga shehunai da mabiya suna ƙirƙirar ƙarya don su nuna darajar shehinsu. Kahin zuwan Izala, tsakanin Ƙadiriya da Tijjaniya competition ke da kwai tsakaninsu, kowanne yana nuna darajar shehin shi ta yi darajar wani. Muna ganewa? Kowa so yake nuna shehin shi ya yi shehin wani karama. Ai da 'yan Tijjaniya suke cewa Allahu la ilaha illallah Shehu Barhama, Shehu baka haihuwa ba, haihuwa ka ƙarya ne, lam yalid wa lam yulad, suka ce ai akan Shehu Barhama take magana. Joha, wai yanzu duka wannan iskancin wai mutum ya jira sai ka ce mai shi arne ne na Kabiru Gombe ne? Ai kamata yi kai da kanka ka rinƙa hitawa kana bayani, bai kai sai ka jira wani ya zo ya ce ma ba. Su ma wa'ancan suna da nasu ko? Mawaƙin Shehu Abdulkadiri shi kuma ya ce idan ka tashi kai magana kana a kananka ko ka tsina, zaman Bagadaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina, kaɗai yake bai kamata sa ba ko wali yake Shehu ko a ina. Ka gane, duk siffa Allah ce ta tare ce idan ka tashi kai magana kana a kananka ko ka tsina, duk da shehun sai yana can Bagadaza bai hana ya ganka dan kai kana Kano ko Katsina, kuma ya ji ka abin da ka ce. Ya ce ai kaɗai yake bai kamata su ba, wala mai kullahu kufuwan ahad.
Sifofin Allah ne.
Shi ne ya ce ai wali yake Shehu ko a ina. To Allah kyauta. Abin da ya babu daɗi ko Malam Jamilu? Ha ba malam, ai aikin aiki ne. Kuma ahalin suna yanzu mun bar karata aƙida sai ‘yan kaɗan daga cikinmu, kuma in ma wanda suke karata aƙida ba su ƙoƙarin su haɗa mana karatun da irin kahurcin da ke da kai wannan zamanin. Kawai sai dai a zo a yi ta muku labarin su Fir'auna su Hamana sun wuce shi kenan. Akwai wa'ansu mana,
Na zamanin ne.
akwai su dan ƙara dan ƙara hannan maraɗi. Ya ce wa kana aula bi misli hadha al-imam an ya'ti bi afdal. Ya ce ai abin da ya hi dacewa ga babban malami Imamu Abu Hanifa shine ya bi abin da ya hi falala. Mi ya hi falala? Ya ce wala shakka anna tajdid taharati li kulli salati afdal wa atammu. Ko babu shakka ko da mutum na da arwalla in ya zo yin wata sallah ya yi mi ya jaddada arwalla, ai shi ya hi falala, ko ba haka nan ba ne ba? To wai in abin da ake ba da ya tabbata daga Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, to ai ga abin da ya falala ko? A to ai wannan ne ya kamata a danganta gare, ba wancan shirman ba. Ya ce wa akmal, kuma wannan shi ya cika a ce Imamu Abu Hanifa yi wannan. Ya ce haza in saha anhu, ya ce kaga wannan in ya inganta sahara tiwalin laili 40 sana mutawaliya, wai in ya inganta Abu Hanifa yana raya dare baki ɗayan shi tsawon kwana 40. Ya ce wa haza, wai in ya inganta. A kaga wannan Ai ba shi ba ne ba abin da yake falala, ko ba haka nan ba ne ba? Tun daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a samu yana yi ba. Kenan yin abin da annan Muhammad sallam bai yi ba a matsayin ibada ba shi ba ne falala. Yanzu ka kalla tasbihi da annabi ya ce ayi mi ayi 33, sai kai kai 35. Kai dan neman falala mi kai kai shirme da hayaniya kawai, baka samu wani sakamako saboda ka saba mai shirya oga kwata-kwata sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wa hadha amru bihal ashbah wa huwa, ya ce min khilafat ba'd al mu'tasibin al jahal. Mala ya ce wannan abu ne wanda yake ƙarya ce wadda take ƙarya ta kirki, wadda in akwai abin da ya ƙarya shine wannan. Yace wanda wa'ansu daga ciki ta'assubanci masu son su nuna shehinansu, shugabannin mazhabobinsu suna da karama. Muna fahimta? Sai su rinka ƙirƙirar wannan abubuwan suna dangantawa saboda jahilci. Qaluhu fi Abu Hanifa wa gairuhu, ya ce ai wannan an gai kan Abu Hanifa da ma wa'ansu malamai wanda ba Abu Hanifa ba. Yace wa kulli zalika makzubun, duka wannan ƙaryayyaki ne da ake dangantawa, ba gaskiya ba ne ba. Kenan ina gani sai mu saurara nan ko sai zamana za mu tashi inda mala yake cewa ma kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yusalli layla kullahu illa nadiran faqad raqaba Abdullahi bin Khabbab bin Arat wa kana qad shahara Badran ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan hadisin da za mu tashi kenan ko? Wannan hadisi da zai nuna mana hadisi ne wanda aka samu annan Muhammad sallam ya yi ƙiyamun laili, ya laye dare baki ɗayan shi, wanda sahabin ya ce manzo Allah ni ban taɓa ganin kayi haka ba. Annabi ya ce tabbas wannan ma da ka gani sallah ce wadda na yi kwaɗayi wurin Allah subhanahu wa ta'ala da roƙon wasu abubuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah nake roƙo ya datar da ni da ku baki ɗaya. Abin da muka karanta na daidai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana. Kenan inda kwai mai tambaya ko nuri da aka ji mun kuskure za a iya tunatar da mu insha Allah.
Malam, tambaya ta ita ce, me ake ce ma wali? Me ake ce wali?
Wali bawan Allah mai tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Duk mutumin da yake mai tsoron Allah, ai shi wali wani mukami ne da Allah ke naɗa bawa. Duk mai imani da Allah subhanahu wa ta'ala waliyi ne. In dai ka yi imani da Allah to kai waliyi ne. Sai dai waliyantaka mataki-mataki ne, kamar yadda imani yake mataki-mataki. Ka fahimta? Kamar yanzu daga an zo ga sa Abubakar an gama. Muna fahimta? Shi yasa aika cewa na wali ne ana bin ka bashi. Cewa kawai ka ce Shehu in ya ci wali ne, waye ce? Akwai a Ƙur'ani ko a hadisi? Babu. To waye ce wali ne? Ai ka san waliyan biyu ne dama. Akwai auliya illahi go, akwai kuma na shaidan. To Allah ya tsare mu.
To malam, kenan wurin neman ilimi za ka iya koyan ilimi wani ɗan bid'a, ka tabbatar da abin da ke gaskiya ɗin ne? Inda misali ba za a jami ba a ce duka abin da ke ba abin ba ne.
Ban ji ba.
Za ka iya koyan ilimi wani wanda ka san ɗan bid'a ne, amma sai dai kuma kana da yaƙinin cewa abin da ke koya ma gaskiya ne.
Malumai sun tattauna akan wannan. Bai dace ka koyi ilimi wurin ɗan bid'a ba, sabida diya da kake da shi ko sai ya tusa ma, sai ya ma talla aƙida shi, kuma insha Allah ta'ala sai ka tasirantu da wani abu ko da yaya ne. Dan yanzu irin wannan bayanin da ake, in kana da malami ɗan bid'a za ka rinka cewa kai malam sai papa sil, ko ba haka nan ba ne ba? To ko babu komi za ka bashi wani girma wanda bai dace ka bashi shi ba. Magabata ɗan bid'a ko sallama ba su mai ƙaurace mai suke yi. Mai bid'a musamman wanda yake kira kan bid'a shi. Kamar yanzu wanda ya yarda maulidi addini ne kuma yake kira mutane su yi maulidi, kaga wannan ɗan bid'a ne na kirki.
Kuma ba ka ɓata mai.
Baka iya ɓata mishi wannan. Amma in Babu makawa. Yana kai babu balle wannan zamanin wani ilimi ne wanda yake sai wurin ɗan bid'a za a samun shi, ai babu shi. Sai dai shi ma in ilimin bid'a ne. Na'am, wallahu ta'ala ala wa alam.
Malam, sai magana ku ta ranar nan.
Tambayar ka ta ƙarshe. To,
Cikin kuka ce Bakara ta yi a Arab yawa. Ni dai na je na duba na ga malam ina buƙatar ƙarin dai bayani.
ba yawa ba, baka fahimta ba. Baka da sifatu sala ko? Sauraron karatu kake da akwai littafi ga hannunka da ka gane me ake ne. Ai, abu ne wanda yake ittifaki ne na malamai baki ɗaya. Sura wadda take mahi tsaho a Alƙur'ani. Wace sura ce?
Bakara.
A, ba mun karanta da ku ba, Suratul Anfal. Ita Baƙara tana da yawan ayoyi ne. Ai, hatta ayoyin da ke da kwai cikin Suratul Anfal ba irin su ba ne a cikin Suratul Baqara. Ka bibiya za ka gani. Kuma ka tambayi malumai wai wace sura ce ta hi tsaho a Alƙur'ani.
Malam, tsawon ban gane wani kala ba. Tsawon ayoyi ko tsawon pages ko.
To, ka bincika za ka gane.
Tunda misali ita Bakara 280.
Ayoyinta ko?
Eh, ita kuma a Arab 206.
To, A Suratul Anfal ne.
Anfal 200 ɗari ce da
Baƙara ta hita yawan ayoyi.
Eh.
Eh,
Kamar sha ake ne. Eh, wurin tsawon harafi kuwa.
ka bincika za ka gane, ka karance su ba karatu ba farar ka ida a irin karatun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanka za ka gane lallai wannan sura ta yi wannan yawa. Ba tsawon ayoyi, ba yawan ayoyi ba ko yawan sura. Ka nemi littafin zai taimaka ma. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, kamar yanzu mutum yana kyamar sallah a masallacin 'yan bid'a.
Eh.
Kamar abin ga 'yan tabligh. To kuma masallacin nasu suna tada sallah azahar midi 50. Kai kuma kana so ka samu falalar nan ta sallah farkon lokaci. Kai kuma kana kyamar kuma kai sallah masallacin 'yan bid'a.
To, wannan abu biyu ne. Shi ne mi yana tambaya kan sallah bayan ɗan bid'a. Musamman ɗan bid'a wanda yake kira kan bid'a shi kamar ɗan tabligi. Ɗan tabligi ɗan bid'a ne kuma yana kiran mutane kan wannan bid'ar tashi. Ta a hita a zo a yi sorti, a hita a zo a yi kaza, a hita a zo a yi kaza, a hita a zo a yi kaza. Kaga ɗan bid'a ne wanda yake kiran mutane kan wannan bid'ar tashi. Malumai sun tattauna bid'a iri-iri ce. Akwai bid'a wadda take kai mutum ga kahurci. Kamar yanzu irin bid'a wadda muka yi bayani ta salatul fati, kaga bid'a ce wadda take kai mutum ga kahurci. Ƙwarai da gaske. In kai da salatul fati ta yi alƙur'ani ai ka kahurta. To shi ɗan tabligh bid'a shi wanda na daga cikinsu akwai masu bautar kabarruka. Dan ɗan tabligh na kirki da ya je Saudiya kwanda ya je Pakistan. Eh. To amma in ba wani abu wanda ya bayyana muka da shi wanda zai hana ka bin shi sallah, za ka iya bin shi sallah. Za ka iya bin shi sallah. Sai dai in yana sallah wadda ba ita ba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar, sai ka bar bin shi sallah. Shi ma kahin wannan za ka ja hankalin shi ka nuna mai, in ya ƙi sauraron ka to kai sai ka ƙaurace mishi kawai.
To su malam na ce wai amma su ba su talla aƙida su wanga 'yan tabligi. Saboda ba a ma gane su da ba a gane siffofinsu haka. Ko sun bambanta.
Ai sun shigo cikin ahalin sunna ne. Ai asali in suka kama wuri nasu za a gaya ma mutane su waye su.
Ah.
To shi yasa suna yaudaran mutane suna shiga cikin masallatai na ahalus sunna, ko da yake shi ɗan tablighi ba ruwan shi ba. Ba ruwan da masallacin ahalus sunna ko ma masallacin wane ne. Shi dai zai zauwa ya tallaki da shi, in ya samu mahita yawo ya ja shi su tai kawai.
Gaskiya can ne a wanda za ka yi suka ba.
A babu ruwansu su ko duk inda ta faɗi daidai ne kawai.
Ko ina ne suka faɗi daidai ne.
Sai in taya ta taya ne suke fara bayanin aƙida.
A'a, ai tun harko suna bayani. Eh, amma ba za ka ganewa ba sai in tahiya ta yi tahiya a cikinsu.
Ka zama ka haɗe da su, to lokacin nan ne komi za ka rinka sani sannu sannu. Kai yanzu ka kalla irin shigantaka, kai ka kalla ya suke sallah ma, mahi yawancinsu tsayuwar sallah ma ba su iya ba. Za ka ga mutum ya zo daga Pakistan da ƙaton geme, wai ya zo da awa nan, wa za ka ma wa'azi? Wa iya Pakistananci nan da za ka yi mishi? Ko ba haka nan ba ne ba?
Sai ma ana yi ma fasara musu.
A ai ita tabligh baki ɗayanta ba a nuna ma muhimmancin ilimi, a'a, muhimmancin wa'azi ake koya ma. Hadisi ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne ba, fasarar da aka ma'aya ta dace da fasarar sahabbai ko ba ta dace ba. In dai kama mutane wa'azi kawai shikenan. Dan ranar da ka bi su sorti na kwana guda sai ka yi wa'azi. A'a, na tahi. Eh, za a ce ma ka iya larabci, in ka ce baka iya karanta larabci ba, a ce ka iya Hausa, to gane Hausa.
Suna cewa wannan aya suke cewa ballighu ma.
Hadisi baligu anni walau aya ba. Da insha Allah za mu yi muhadara kan aqidar tabligh bi iznillahi ta'ala. Eh, tambayoyi na malam.
Wai malam, game da riƙon
Hmm?
tasbih, ya alaƙa mutum ya riƙon tasbih?
Riƙon tasbih bid'a ne, ba daidai ba ne ba musulmi ya riƙe tasbih. Annan Muhammad sallam ya ce musulmi ya yi tasbihi da hannuwan shi. Ko duk da wani zai ce ma ana iya yi, to ga yadda manzo Allah ya ce ko, to in ka bi shi can kai da shi Allah raka taki gona. Ni dai abin da na sani na yarda da shi shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Malamai sun yi saɓani, to wanda suka yi sabanin su riƙe mu na manzo Allah ya ishe mu.
Gaskiya.
Ana so fike ce ni ta yama ne wai za a yi, wai ana ce mini ga yadda manzo Allah ya ce wai in ne da hannu yayi, to me kake ni?
Ya.
Ga yadda manzo Allah ya ce, a ce in kai da tasbih yayi. To Allah raka taki gona, ce mu na manzo Allah za mu bi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shikenan kawai. Kuma tasbih ba musulunci ba ne, ba musulunci ba ne, shikenan kawai.
Haka ma na kwanta da mana.
Kam.
Yanzu na ga hada ma na cikin salula.
A yo, ai illa bid'a kenan, duk abin da ba addini ba ne kullun kullun sabuntawa ake, kuma iri iri ne zaka samu, ba iri guda ba.
Kullum sabunta.
Wallahu ta'ala ala wa alam. Shikenan ko? A?
A yanzu malam, kamar mutum ya yi sallar isha'i, to sai zo ya ga wani masallaci ana cikin isha'i.
Eh.
To madadin ya zauna ya jira, yana iya bi su.
Ƙwarai da gaske, sai na fila ba?
In kamar sun yi raka'a guda biyu, saura guda biyu suke saura.
Eh.
In ya bi su annabin wancan bin yana iya cikin su ko an ya ga dama ya cikin.
In ya ga dama. Eh, a nafila ce. In ka so ka yi bin ka sallame, in ka so ka ƙara, in ka so daga hudun daga bin nan ma ka tashi ka ƙaro wasu shidda. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Abinda muka karanta ne dai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah biya muna bukatocinmu na alkhairi baki ɗaya, ya kashe mu muna musulmi, ya sa magana mu na ƙarshe cikin duniya shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah muna roƙonka ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kahurci da kahurai. Allah muna roƙonka ka kashe bid'a kuma ka shirya da masu yinta. Allah ka zama da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.